ولد صلى الله عليه وسلم يتيما يوم الاثنين ل12 ليلة خلت من شهر ربيع الأول من عام الفيل. An haihi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana maraya. Idan manzo Allah an haihi shi maraya ranar Litinin, dare na 12 wanda ya wuce a cikin watan Rabi'in al-Awwal, shekarar giwa. Lokacin da aka haife shi, mahaifin shi ya rasu. Mahaifin shi Abdullahi ya tafi fatauci a Madina ya rasu sallallahu alaihi wasallam. Da lokacin da aka haifi manzo Allah maraya ne, sannan kuma shekarar giwa. An ambaci wannan shekara da shekarar giwa saboda akwai wani sarki da ake ce mishi Abrahata Malikil Habashi, shine ya tura wasu mayaka zuwa Makka don su je su rushe wannan ɗaki saboda hasara da baƙin ciki da cewa ana zuwa Ka'aba ana bautata ma Allah akan haka. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya turo wasu tsuntsaye wanda ake ce musu ɗairan ababila. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya hallaka su gaba ɗaya. Shi da Allah ke cewa: "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil, faja'alahum ka'asfin ma'kul." Allah yake bada wannan kisa ta wannan Abrahata. To lokacin nan ne, wannan shekara da aka yi wannan abu, to wannan shekara da aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa sai Larabawa suke ɗaukar tarihin rayuwarsu da wannan shekara. Da wanda za su ba da labari sai su ce shekarar giwa. Lokacin da kuma manzo Allah ya hijira zuwa Madina, baccin manzo Allah a wannan sai aka ɗauka kuma aka ɗauki hijira aka aje wannan amul fil. Abu na uku, يقول صلى الله عليه وسلم: "أنا دعوة إبراهيم وبشرى عيسى، رأت أمي حين حملت بي كأني نور خرج منها أضاءت له قصور بصرى من أرض الشام." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni da kuke gani ni addu'a Annabi Ibrahim ce. Annabi Ibrahim ya yi addu'a ya ce: "Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin." Annabi Ibrahim ya roki Allah akan Allah Ubangiji subhanahu wataala ya turo wani manzo daga cikin zara'ar shi wanda zai zo yana karanta musu Alqur'ani, yana karanta musu kuma hikimomi fasara Alqur'ani, sannan ya ilmantar da su, sannan ya tsarkake su, ya koya masa shari'a. Da sun kasance cikin bata wanda yake mabayyani. To Allah ya mashi wannan addu'a ta Annabi Ibrahim, sai turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzo Allah ce: "Bushra Isa", ni ne bishara ta Annabi Isa. Annabi Isa ya yi bishara da zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. إذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول ياتي من بعد اسمه أحمد، فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. Ina Annabi Isa ya yi bishara da zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yace mahaifiyata ta gani lokacin da take, mahaifiyata ta yi mafarki lokacin da take ɗauke da cikina, kai ka ce ita wani haske ya hito daga cikinta ya haske, an gane ko, katangun kusura.